دعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tibbun Nabawi, wato kula da lafiya ko kiwon lafiya irin samfurin da aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo da shi lokacin da duniya gabaki ɗayanta kanta yana cikin tukunya, bata san me ake yi ba. Shine mai shari'a cikakkiya wacce ta zo wa ɗan adam da duk abin da yake buƙata na duniya da na lahira. Kwatankwacin shari'arsa shine kwatankwacin a ce an saƙa wani bargo mai faɗi wanda ya rufe duniya gabar da yamma, kudu da arewa, ba a samu wani guri da ya huje ba. To haka shari'arsa take dangane da buƙatun ɗan adam. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ne domin ya saita tunanin mutane, ya kyautata hankalin mutane alaihi salam, ya kuma tsarkake zukata na mutane, ya ƙulla dangantaka tsakanin mutane da mahalicci subhanahu wa ta'ala, sannan ya nusar da mutane abubuwa da gurare da lokatai da yardar Allah take ciki, ya kuma nusar da mutane yadda za su sami yardar Allah. Sannan ya nusar da mutane abubuwa da gurare da lokatai wanda akwai fushin Allah a ciki, ya kuma tsawatar wa mutane akan wannan abun don su guje shi. Sannan ya zo ne alaihi salatu wassalam don ya sanar da mutane al'ummai tare da annabawan da suka wuce, da irin dangantakar annabawan da mutanensu da kuma irin ƙarshen da suka yi. Sannan ya nuna mutane matsayin rayuwar duniya, sannan ya nuna mutane lahira da makoma, cewa lahira gida biyu ne, akwai wuta akwai aljanna. Ya ɗora mutane akan yadda za su samu aljannar, ya kuma nusar da mutane da za su guji gidan wuta. Wannan shine babban aiki na Annabi alaihi salatu wassalam. Amma likitanci na ganga jiki, Annabi alaihi salam ya zo da shi ne domin ya zama matallafi ga likitancin zuciya. Idan jiki babu lafiya, to duk wani abu da ake so a rayuwar duniya ya yiwu to ba zai yiwu ba. Don haka abin da zan sake yi yau, zan ɗan maimaita mana kaɗan daga cikin abin da muka yi a wancan na farko, shine daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo mana da shi dangane da kula da lafiya da kiwonta. Farko ya fara nusar da mu mu san ƙimar lafiyar, inda yake cewa da mu ba a yi wa ɗan adam wata baiwa ba bayan yaƙini fiye da lafiya. Shi yaƙini shine haja da jari na lahira, ita kuma lahira ita ce jari na duniya. Don Allah ya haɗa mutum guda biyu ya ba shi yaƙini, ma'anar yaƙini shine sakankancewa. Ka yarda da Allah, zuciyarka ba ta ɗar akan duk abin da Ubangiji ya ce ko kuma zai yi. Sannan duniya ita kuma lafiya take buƙata. Saboda haka sai ya gaya mana abubuwa guda biyu su suka fi komai muhimmanci, shine yaƙini da kuma lafiya. Sannan ya nusar da mu alaihi salatu wassalamu cewa duk mutumin da ya tashi da safe a gidansa, da shi da iyalinsa suka tashi gangar jikinsu lafiya, ba mai kukan wata cuta, ba wanda ake ƙoƙarin ina za a tafi da shi asibiti, ko ina za a nemo likita, ko ina za a nemo kaza, sun tashi gidan babu wannan. Sannan sun tashi hankalinsu kwance, ba jin tsoron za a shigo a yi musu fashi, ba jin tsoron za a zo a kashe su, ba wani wanda yake ansa kira a layi, wato gaban alƙali ko gaban 'yan sanda, shine aminan fi sirbihi Sannan akwai abin da zai kai bakinsa na abinci, sai Annabi alaihi salam ya ce wannan da shi da sarkin duniya duk ɗaya suke. Wanda Allah tattara duniya ya ba shi gaba ɗaya daidai yake da wanda Allah ya ba wancan, ko wanda Allah ya ba wancan daidai yake da sarkin duniya gabaki ɗaya. Wannan shine Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana muhimmancin lafiya. To a taƙaice dai ita lafiya wato jari ce kuma kamban sarauta ne akan mai lafiya, amma ba mai gani sai mara lafiya. Shi yasa Laraba suke cewa as-sihhatu tajun ala ru'usil as-siha la yaraha illa al-marda. Ita lafiya kamban sarauta ce akan dukkan mai lafiya, amma mai lafiyar baya gani sai mara lafiya shine yake ganin wannan. Wanda ba shi da lafiya yana kangen masu lafiya wato sarakuna ne. Masalan, mutumin da ya ji bawali ko tsuguno, ya je ya shiga ban ɗaki ya yi da kansa, ya tsarkake kansa, ya fito da kansa, ba kasafai yake gane wannan ba. Sai wanda ya samu rashin lafiyar da tsugunan ya ƙi fita ko bawalin ya ƙi fita, aka je gurin likita aka yi ta kikirkikirto da kyar aka jawo masa shi ya fita. To a nan ne zai san lafiyar shiga ban ɗaki a abin da ake so ba ƙanƙanin jari ba ne. Sannan wanda ya shiga da kansa ɗin, to idan aka samu rashin lafiyar da sai an ɗau mutum an shigar da shi ban ɗaki, to a nan ne zai san ashe da da yake shiga ban ɗaki fita da kansa, ashe ba ƙaramin alheri yake ciki ba. Sannan ya cire wa kansa tufafi, ya biya buƙatar imayar, shi ma jari ne. Akwai lokacin da rashin lafiya za ta zo mutum sai dai a cire masa tufafin, in ya biyan buƙatar kuma sai dai a yi masa tsarkake masa jikinsa. To lokacin da mutum ba shi lafiya a nan zai san wannan. Lokacin da mutum yake kwance ba zai iya tashi zaune ba, jikinsa ya mutu ba inda yake motsi. To duk wanda ya gani a zaune sai ya ga ya fi ƙarfin sarautar duniya gaba ɗaya. Balle ga wani mutum a miƙe yana tafiya, ko lokacin da yake so ya miƙe zai miƙe, lokacin da yake so ya zauna zai zauna. To wanda Allah ya janye wa wannan, to shine a lokacin yake sani ƙimar lafiya. Shi yasa ake istighfari, ai taiwa Allah neman gafara, saboda waɗannan ni'imomin yau da gobe ta sa ba ma ganin ni'ima ce, ba ma gode wa Allah subhanahu wata'ala a kansu. Don haka muke istighfari akan sakaci da kuma wato rafkana daga fala akan irin waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Sannan harshe, mutum ya ga dama zai buɗe bakinsa duk abin da yake so ya faɗa zai iya faɗa, ya fassara duk abin da yake cikin zuciyarsa. Amma wanda Allah maɗaukin sarki ya riƙe wannan baiwar ta furci, to a lokacin zai ga mamaki, kuma a lokacin zai ga darajar furci ɗin. Haka gani, haka ji, da makamantan irin wa'annan duka. Don haka ita lafiya wato jari ce da babu irinta, kuma abu ne da muke ya wajaba mu gode wa Allah a kai. Don haka wannan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗakar da mu, ya kuma ce da baffansa Abbas radiyallahu anhu, idan ka tashi addu'a, mafi muhimmancin abin da za ka roƙi Allah ya maka shine ka roƙe shi ya baka lafiya. Abbas radiyallahu anhu aka kwana biyu ya sake dawowa, ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu, idan na tashi addu'a me ya kamata na roƙi Allah ya mun? Sai ya ce salillahu al'afiya, roƙi Allah ya baka lafiya. Abbas ya kwana biyu ya sake dawowa, ya ce ya Rasulullahi, idan na tashi addu'a me zan roƙi Allah ya mun? Sai ya ce roƙe shi ya baka lafiya. To ta nan ta bayyana cewa babu wani abu da mutum zai nema a gurin Allah subhanahu wata'ala fiye da lafiya. In ya samu lafiya ta gangan jiki, ya samu lafiya ta zuciya, to wannan ya yi arziki na duniya kuma ya yi arziki na lahira. Allah ya hore mana. To kafin na tsallaka abu na biyu, idan abu ya zama ni'ima ce, to wajibi ne a gode wa Allah akan wannan ni'imar. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa da mu la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode sai na ƙara muku. To ita godiya a shukuru tana da rukunai. Rukuni na farko, ni'imar da kake ciki ka yadda ni'ima ce. To duk mai lafiya yadda lafiyar da yake da ita ni'ima ce. Sannan abu na biyu, ya yadda cewa wannan ni'imar da ya samu ba cancantarsa ba ce, Ihsani Allah ya masa kawai, kuma ya yarda cewa Allah ne ya masa, ba da kuɗi ba, ba da wayo ba, ba da dabara ba, ba wani abu ba. Sannan abu na uku, bayan ya yarda ni'ima ce, bayan kuma ya yarda ihsani aka masa, to kuma sai ya gode a harshe, bakinsa ya dinga faɗar alhamdulillah. Sannan abu na huɗu, ya gode a aikace, a ɗabi'unsa da abubuwan da yake yi na yau da gobe, a ga cewa akwai godiyar Allah a cikin wannan abin da yake yi. Wato ma'ana, lafiyar da mutum yake da ita, to ya bi Allah da ita, yi abin da Allah yake so, a gan shi a inda Allah ya ce a gan shi, kar a gan shi inda Allah ya ce kar a gan shi, ya furta kalmomin da Allah ya ce ya furta, ya guntse bakinsa, ya gintse shi daga kalmar da Allah ya ce kai ya furta. To wannan godiya ce a gaba, godiya ce a ayyuka. Sannan a gan shi ya tafi makaranta, a gan shi yana yin sana'a, a gan shi yana sada zumunci, a gan shi yana sasanta tsakanin jama'a, to ya yi amfani da lafiyarsa a inda Allah yake so, shine godiya ga Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Sannan wani rukunin na godiya shine kar ka yi amfani da ni'imar da Allah yi maka ka saba wa Allah. Kar ka yi amfani da ni'imar da Allah yi maka ka saba wa Allah. Idan mutum yana da lafiya sai ya je ya zina, ya saba wa Allah da wannan lafiyar da ya bashi, domin lafiya ce ta sa, inda ba lafiya ba zai iya ba. Idan mutum yana da lafiya, kar ya sata, kar ya fashi, kar ya cin zali, kar ya haɗin husuma, kar ya zama annamimi, kar ya zama algungumi. Waɗannan abubuwan dukansu idan ya yi, ya saba wa Allah da wannan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Sannan daga rukunin godiya, kar ka yadda wannan ni'imar ta shagalar da kai akan bin Allah, wato ta shagalar da kai za ka bi Allah, sai ni'imar da ya maka kuma ka shagala da ita, ka bar bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, gwalangwaso da kwalliya an yadda a yi, amma mace ta zo ko namiji wajen yin kwalliya a dinga kalelece jiki, ana duba mudubi, ana shafe-shafe, ana wannan, har lokacin sallah ya fita ba a gama yin wannan ba, to an saba wa Allah, domin an shagala da ni'imar da Allah ya ba mutum kuma ya bar abin da Allah ya wajabta masa. Wannan misali ne ƙwaya ɗaya kawai na bayar, wanda irinsa ne aka nuna mana na Annabi Sulaimanu alaihi salam. Yana da son dawaki, sai ya zo ya zauna, aka dinga wucewa da dawaki ta gabansa, ina gani, iga mai jin linzami, iga marar jin linzami, iga matsakaici, yana kallon su iri-iri har sai lokacin sallar da zai yi wuce. Shikenan, shine wanda Ubangiji cewa hatta tawarar bil hijab, rana tana faɗuwa sai ya ankara cewa aiko bai yi sallah ba, zai ce rudduha alai. Wannan abin da yi ya zo ya yi sallar, sai ce duk a zo da wayannan dawakin gaba ɗaya dai yanka su. Ya ce sun shagalar da shi, ni'ima ce Allah ya bashi, sun shagalar da shi a gurin bin Allah. Duk abin da Allah ya maka na ni'ima, kar ka bari wannan ni'imar ta shagalar da kai wajen bautawa wanda ya baka wannan ni'ima, ka kuma kai amfani da ita wajen saba masa subhanahu wata'ala. To waɗannan abubuwan da lissafa guda biyar ko shida su ne godiya. Su Allah ya ce in kai zan ƙara maka a kowace irin harka Allah ya maka, ka auna waɗannan abubuwan guda shida, to su ne godiyar Allah subhanahu wata'ala. To ya wajaba mai wa Allah wannan a lafiyar da ya ba mu da sauran abubuwan da ya ba mu, alhamdulillah. To abu na biyu na Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya shiryar da mu akan lafiya da kuma kula da ita, bayan mun san kimata, za mu ririta ta, za mu alkinta ta, to sai in ta samu matsala, ta taɓu, rashin lafiya ta shiga. Dama ita lafiya saiti ne, an saita komai. In akwai abin da yake ɗiga a jikin mutum, aka saita shi ɗigarsa 10 shine lafiya, da ya ɗiga sau 11 rashin lafiya ta shiga, in ya ɗiga sau 9 rashin lafiya ta shiga. Idan abu kaurinsa aka yi shi gwargwado, yana motsewa rashin lafiya ta shiga, ko tsawo yana ƙaruwa ko yana raguwa na kowace irin gaba daga wannan Rashin lafiya ta shiga. To idan rashin lafiya ta shiga, to abinda Annabi alaihi salatu wassalam ya ja hankalin mu, ya faɗakar da mu, ya umarce mu shine mu yi magani. Yin magani yana daga cikin tawakkali, baya cikin abin da ya saba wa tawakkali. Annabi alaihi salam ya sha fama da Larabawa musamman na ƙauye, sahabbai da suke kewaye da shi alaihi salam ba sa iya masa wannan gadan gatsa na magana. Amma wata rana waɗansu Laraba suka zo daga ƙauye, sai ya ce a yi magani, sai suka ce isan shi kenan an saba wa ƙaddara. Rashin lafiyar suka ce ƙaddara ce, sai Annabi alaihi salam ce eh ƙaddara ce, Allah ya rubuta maka za ka yi rashin lafiya daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma rashin lafiyar iri kaza za ka yi. Sai suka ce to in ku haka ne tunda ƙaddara ce, to don me yasa zan yi magani? Sai ya ce musu kai maganin shi ma ƙaddara ce. Sannan wanda Allah ya ƙaddara shine likita, to a hannunsa Allah ya saka ƙaddarar warkewarka. Saboda haka shi magani tauhidi yake tabbatar mana. Abinda ake nufi magani shine cuta ta shige ka, to sai a ɗauko wani abu wanda shine kishiyar wannan cutar sai a zuba a jikinka, to shi kuma sai ya kashe wannan cutar, sai lafiya ta samu. To wannan shi yake nuna mana Allah ɗaya ne, domin duk wani abu da ka sani yana da kishiya, wannan kishiyar kuma tana iya maganinsa. Allah shi kaɗai ne ba shi da kishiya, shine tunƙwal. To daga an yi rashin lafiya an warke, to wannan rashin lafiya tana ce maka Allahu wahdahu la sharika la. Allah shi kaɗai ne baya karɓo wannan, shine ba shi da wani abu da zai maganinsa, ba wani abu da zai kau da shi, ba wani abu da zai tsaye da shi, ba wani abu da zai ƙara shi gaba, wanda zai rage shi. Kawai yake ya riga ya kammala, baya buƙatar ƙari, baya buƙatar raguwa, ko baya tsoron wata raguwa, subhanahu wata'ala. To wannan shine abu na biyu da Annabi alaihi salatu wassalam ya umarce mu yin magani. Amma ya hana mu magani da abin da yake haramun. Duk abin da Allah ya haramta mana amfani da shi, to kuma haramun ne mu magani da shi. Saboda haka abu mai sa maye ba a yin magani da shi. Kamar wanda wata rana mutanen Sham suka zo Madina, sai suka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha tambaya cewa idan za su wanke wa 'ya'yansu 'yan mata gashi, dan gashin ya kyau ya laushi ya zama kamar alharini, da ruwan giya suke wanke musu gashin kan. Shine na Aisha radiyallahu anha ta ce kakku kuma, domin Ubangiji ya haramta amfani da giya, don haka kakku ƙara wanke musu kai. Irin namu na yanzu da ake neman Indian hemp, wato ganye irin wanda ake sha a bugu, da shi ake wanke kai, a wanke gashi, a gyarawa dan ya wannan, to ya kamata a ce ko ya wajaba musulmi su daina amfani da wannan, domin wannan madar ko wannan sinadarin haramun ne yin amfani da shi a gurin musulmi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu da ya umarce mu akan mu yi magani, aka kuma ce mu yi magani da abin da yake halak, to kuma wajibi ne idan za mu yi magani sai mun bawa mai ba mu maganin haɗin kai, wato ma'ana likita, sai mun ba shi haɗin kai, to sannan za a samu nasara. Idan likita ya ce kar ka ci kaza ko kar ka yi kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, to wajibi ne ka bi likita a wannan. Amma idan ka saba masa, to za ka samu matsala. Wataƙila wannan matsalar kuma ba ta da magani, ko kuma in tana da magani za a ɗau dogon lokaci ba a warke ba. Shi yasa mai ta'alimi yake cewa innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama. Da malami da likita, wato idan wato ba za su zauna su yi maka nasiha, su ikhlasi wajen ayyukansu, su kyautata maka ba idan ba a girmama su ba. Sai ce fa kana bi jahalika in jafauta mu'alliman, sai kai zauna da jahilcinka ka zama makotari in kai wa malami wauta. Wa kana bi da'ika in jafauta da ibwa, sai ka zauna da rashin lafiyarka in kai wa likita wauta. Yace da kai ka yi ka ƙi, ya ce da kai ka bari ka ƙi bari, to shikenan. Sannan kuma shi likita ba a yi masa dungu a ɓoye masa abin da ake ji, sai an masa bayani filla-filla. Saboda shi likita abu guda biyu ne amana a gurinsa dangane da kai lokacin da ka je gabansa.
Akwai amana al'aurarka tare da shi, duk sirrinka za ka iya gaya masa shi ko ba zai fidda shi waje ba. Sannan akwai kuma ranka a hannunsa, shi ma in yi wasa da wannan abin zai iya salwantar da rayuwarka. Saboda haka wannan amana guda biyu ce a gurinsa, shi kuma zai kula, zai duba Allah a ciki, kai kuma za ka miƙa wuya ka je bil haƙƙi. Sannan kuma Annabi alaihi salam ya nusar da mu, idan za ka yi magani sai ya ce ka nemi wanda ya fi ƙwarewa. Domin an zo an ce masa wane ba shi da lafiya, ga wane da wane za su yi magani, likitoci ne. Sai Annabi alaihi salam ya ce ayyuhuma a ɗabbu, wanne ne a cikinsu ya fi ƙwarewa? To tun daga nan ya aje ƙa'ida ta kula da lafiya. Kar ka je gurin jigari-jigari, kar ka je gurin karɓa a jika, je ka gurin ƙwararre wanda idan ya zo ya duba ka daman ya sani, kuma duniya ta yarda ya sani, shi ma kuma ya amince wa kansa ya sani, zai kuma zauna ya duba ka da sani. To gurin wannan ake zuwa. Amma an ka je gurin wanda bai sani ba, yanzu sai ya buga ka ko ya haɗa ka ko ya baka wani magani da kana sha za ka halaka ko ka faɗa cikin wani garari. In ka ga wani abu ya faru daga gurin ƙwararre, to sai dai tsautsayi. In tsautsayin ya faru kuma shari'a za ta duba ta yi masa uzuri in ya yi duk abin da ya kamata a yi, gurin ɓacin rana ne izo, to wani ana iya kau da kai. Amma a je gurin wanda ba shi da ƙwarewa, ko a ga mai tafiya a titi kurin a tsaye da shi a sai magani a sha, wannan akwai haɗari ba ƙanƙani ba, yanzu nan zai salwantar da lafiyar mutum. To wannan kenan a dangane da likita wanda yake ƙwararre. Saboda haka a nan gurin kafin na wuce, ina so in ja hankalin mai amfani da wannan koyarwar ta Annabi alaihi salatu wassalam, mu daina zama masu kwaran-kwaran mu tafi asibiti ba tare da mun lura da irin asibitin da kuma likitan da ya kamata mu je ba. Akwai wata rana, kissa ce kankanuwa, akwai yarinyar da ta zo haihuwa cikin fari, ta je gurin wanda ba ƙwararru ba, suka duba ta suka yi mata sikanin, sai suka ce ai ruwan da yake dan yake ciki a cikin mahaifa ya tsiyaye, saboda haka fatar mahaifa ta liƙe a jikin yaron, abin da ya kamata a yi kawai a cire shi, in ba haka ba aka bari lokaci ya zo na haihuwa za ta mutu, ɗan zai mutu. To Allah ya sa ina da ruwa da abun kuma na isa akan abun. Da aka zo a gaya min sai ce ban yadda ba, sai an je gurin ƙwararre ba gurin kujajare ba. Aka sake komawa suka sake tabbatar da haka, aka sake komawa suka tabbatar da haka. Na ce ni dai ban yadda ba. Sai da aka je wajen consultant, gynecologist ne kuma consultant ƙwararre. Ana zuwa da ya gama kallon abun ya duba sai ce ashe bai taɓa ganin mai lafiya a masu juna biyu irin ta ba, ko irin panadol ɗin da likita yake cewa a rubuta ita bai kamata a rubuta mata ba. Kaga da an yadda da wancan da an kashe shi, yanzu yaron ya gama sakandire ma, da tuna an kashe shi da maganar mara ƙwarewa. Saboda haka abin da ake buƙatar wayayye al'umma, duk abin da za ta yi ta duba mai kyau ingantacce to ta je ta yi, amma ba kurin ni kawai na zan yi magani ba, kowa ya zo barkatai kurin ka bi shi shikenan. Shi yasa za ka akwai wanda yake sai da kayan mota, kayan gyaran mota yake sayarwa, da ya ga arha al'ummar mu haka take kurin wai sai mai da gurin ɗakin asibiti, aka yi gado, aka yi wani abu, ya je ɗinko wata kaftani fara wai ya saka ga likita. An zo da wani ya duba shi sake kwanta, ka ci abinci? Haka fa kayan gyara fa yake sayarwa, amma ya zama likita, jama'a sun zo sun kai kansu yana duba su. Yanzu nan zai ba mutum overdose, ya ba shi abin da ya wuce ka'ida, ko ya ba shi abin da ba a haɗawa guri ɗaya, shikenan da ya sha sai bala'i ya faru kuma a rasa yadda za a yi. To wannan shine abin da Annabi alaihi salam ya koyar da mu, ya ja hankalin mu, duk lokacin da za ka yi magani to ka tafi gurin ƙwararre wanda za ka yi hankalinka kwance kuma zai maka abin da ya wajaba ya maka. To wannan shine mataki na biyu na likitanci ko kuma kula da lafiya na Annabi alaihi salatu wassalam. To abu na uku shine yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana cewa ita lafiya da kula da ita kafin a je ga magani to a fara kula da abinci tukunna. Cin abinci shine babban magani. Isa a yanzu Laraba suke cewa giza'uka da wa'uka, abincinka shine maganinka. Kuma mafi yawan ƙwararrun likitoci ba sa son Su fara baka magani a rashin lafiya, sai dai su tsara maka cin abinci. Idan suka tsara maka cin abinci, idan bai yi ba ne, to kuma sai su kaka mataki na biyu na ya za a baka magani. Hatta irin wannan rashin haihuwa da mata suke, kaji mace ta kasa haihuwa da kanta, sai a ce koyaushe sai an mata operation, mafi yawan matsalar ta cin abinci ce. Akwai wani Dr. Jamil ya ga wani gynecologist yana duba wata mace, koyaushe in ta zo haihuwa sai an mata operation. Ran nan dai da ya kore sai ce masa, ka bari in maka karambani, ni likitan abinci ne, nutritionist ne ni, kai kuma gynecologist ne, amma ko wannan patient ɗin taka mara lafiyar za ka bani dama in tsara mata yana za ta dinga cin abinci da safe da rana da daddare? Sai ce me zai hana? Sai ya tsara mata yadda za ta dinga cin abinci da safe da rana da daddare. Kafin lokacin da likitan ya rubuta za ta haihu a zuwa mata operation, sai ta haihu da kanta. Kaga tsarin abinci yana da muhimmanci wajen kula da lafiya. To don haka Annabi alaihi salatu wassalam sai ya nusar da mu abin da zai mana maganin cutar ƙoshi. Akwai cuta ta ƙoshi wadda Laraba sai kinta tuhuma. Tuhuma rashin lafiya ce, amma ƙoshi ne yake kawo ta. Kuma ya nusar da mu yadda za mu kiyayi cin abinci rara, wato ya haura gwargwadon da jiki yake buƙata. Dukkan wata musifa a duniya da lalacewa da fada cikin garari yana cikin rara. Rarar bacci, in bacci ya wuce ƙa'ida to za ta cuci mutum, don haka Allah ya shar'anta ƙiyamul laili. Rarar cin abinci tana cutar mutum, don haka Allah ya shar'anta azumi, wanda a cikin wata 12 za ka ɗau guda ɗaya duk baka cin abinci daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana, domin a rage rarar abinci. Sannan rarar magana tana da illa, sai Ubangiji ya ce da mu ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, domin mu rage magana kada mu samu rara. To komai rarar hudda da mutane shi ma in ta yi yawa tana da illa, don haka Allah ya shar'anta itikafi. To don haka rarar abinci illa ce ga jikin ɗan adam in ta zama kullum ake. Saboda haka Annabi alaihi salam ya nuna mana doka da ƙa'ida wacce ya kamata a kula da ita wajen cin abinci da sha. A cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal ta game da wallahu bi rahmatihi ya zo da cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ma mala'a adamiyun wi'a'an sharran min badani bi hasibi ibn adam luqaymatun yuqimna sulbahu fa in kana la budda fa'ilan fa sulusun li da'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Annabi alaihi salam ya ce dan adam mutum bai taɓa cika wani muzubi ba, ko ƙwarya ko kwano ko jaka ko buhu ko suto ko wani rami da aka yi ake cika wani abu a ciki. Ɗan adam bai taɓa cika wani abu mai sharri fiye da ciki ba. Ɗan adam cikinsa shi fi komai haɗari. Duk wata cuta da duk wata illa to daga ciki take tasowa. Annabi alaihi salam sai ya ce ya ishi mutum ‘yan laumomi, in ya tashi ya ci ‘yan laumomi wanda za su sa jikinsa ya ƙarfi ya iya tsayawa. In kuma ya ga ba zai iya da ‘yan laumomi ba, to ya ce ya raba cikinsa uku. Ita ce ƙa'idar cin abinci: kashi ɗaya ya ci abinci, kashi ɗaya ya sha ruwa, kashi ɗaya bar wa kansa yadda zai dinga numfashi cikin sauƙi. Amma ya ci abinci har mashafa turare, sannan ya zo ya ɗaɗɗaki ruwa, ya kuma kasa numfashi, yana tafiya da kyar, ina numfarfashi da kyar, to dandanan ƙanƙanin lokaci zai haɓake, sai kitse, sai kuma ya dinga tafiya yana numfashi, ana magana yana numfashi, yana magana sama-sama, to komai kuma zai lalace masa a wannan. Saboda haka Annabi alaihi salam ya nusar da mu ƙa'idar cin abinci, cewa ƴan lamomi ake ci. Idan ba za ka iya ba, kana so sai ka ci ka ci ka ƙoshi, ya ce to raba cikinka uku, kashi ɗaya ka ci abinci, kashi ɗaya ka sha ruwa, kashi ɗaya kuma ka bar wa kanka damar yin numfashi. Wannan ita ce ƙa'ida. To don haka shi ɗan adam a wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wassalamu ya ɗora mu, akwai abin lura. Na farko, Abinci, Ubangiji ya nusar da mu sai an ci. Idan ba a ci ba, matsala ce. Idan aka ci wuce gona da iri, matsala ce. Sai Allah ya ce: kulu wa sharabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, amma kar ku wuce gona da iri, Allah baya son masu wuce gona da iri. In ba a ci ba, rashin lafiya. In aka ce wuce ka'ida, rashin lafiya. Saboda haka sai an ci tsaka-tsaki, wato kadaran kadahan shi ake buƙata. To daga cikin ka'ida wadda ake so mu kula da ita wajen cin abinci, kada mu samu rashin lafiya ta rara. Ta ce na farko shine shigar da abinci cikin ciki kafin wanda yake cikin ya narke. Ina so mu lura da wannan. Shigar da ɗora abinci kan abinci, wannan sanadi ne na rashin lafiya. Duk mutumin da ya ci abinci, in ka zuba wa cikinka abinci, to uwar hanji za ta buɗe. In ta buɗe, in ya shiga, to sannan sai wani sinadari matsarmama sai ya ɗiga akan abincin. In ya ɗiga akan abincin, sai uwar hanji ta dinga narka shi, tana narka shi, sai ya dawo kamar ƙulli. In ya dawo kamar ƙulli, sai ta rarraba shi a ciki. Idan mai sukari ne hawa falan ɗaya, sai kuma ta mai da shi sukari tagwai wanda yake ninki biyu. Idan sukari mai ninki biyu ne, sai kuma ta raba shi ta mai da shi gwauran sukari. To sannan kuma jiki ya dinga zuƙar abin da yake so ya tafi hanta, ita kuma ta ja ta mai da shi abin da za ta mai da shi. Sannan daga al'arshi Ubangiji ya yanke irin yanda jiki zai amfana da wannan. Kowace gaba sai a yanke mata abin da za ta ƙaru da shi da abin da za ta samu arzikinta. In ya yanke daga al'arshi, za a saukar da mala'ikun al'arshi, su kuma su saukarwa da mala'ikun sama, su kuma su sadu da mala'ikun da suke kula da mutum. Za su kula duk abincin da ka ci, wanda Allah ya ce kaso kaza shine na ɓargo, to sai ya tafi ɓargon. Kaso kaza shine na tsoka, sai ya tafi tsokar. Kaso kaza shine na ƙashi, sai ya tafi ƙashin. Kaso kaza shine na jijiya, kaso kaza shine na kaza, duk sai ya tafi. To ita uwar hanji idan aka zuba mata, to za ta tana sai ta rufe, sai ta ci gaba da narka shi, tana narka shi, tana juya shi, tana narka shi, tana juya shi. To har ba a ƙara zuba mata wani ba, za ta gama narka shi tas kuma ta raba shi tas, to mutum zai lafiya. Amma muddar tana cikin narkawa ba ta gama ba, ka sake zubo abinci, za ta sake buɗewa. Sai kuma tana cikin wancan aikin sai ka zuba mata wani, to sai aikin ta ya rikici. Kamar yadda bulanda wadda ake markaɗe da ita ɗin nan ba ta da ƙwari, nan da nan take saurin lalacewa, to a jikin ɗan adam haka uwar hanji take saurin samun matsala ce da ita. Saboda haka daga cikin abin da yake kawo rashin lafiya shine ɗora abinci kan abinci. Kafin uwar hanji ta gama narka wannan, to kuma an sake zuba mata wani, sai ta sake buɗewa kuma ta ɗauko aikin da da kuma sabon aiki. Ana yin haka ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta rikice, shi kenan sai mutum ya gamu da rashin lafiya. Don haka ba gwaninta ba ce don mutum yana da kuɗi yana zaune kurin da an jima ya ga mai alkaki, sai a ce kai mai alkaki kawo, sai a siya a ci. Yana ba da baya sai a ga mai nakiya, a ce kai mai nakiya kawo, sai a siya a ci. Da an jima sai a ga mai tsire, sai a ce yanka, sai ya yanka a ci. An jima sai a ga mai balangu, sai a zaune da shi a yanka a ci. An jima sai a ga mai kifi, sai a wai jin daɗi ne, wai mai isa ne. Sauran wawaye suna jin daɗi cewa wane ya isa, to amma soko ne. Rashin lafiya zai haifar wa kansa ƙanƙanin lokaci ya lalace, kuɗin su ƙi amfani, abubuwa su rikice masa. Saboda haka ɗora abinci kan abinci ba shi da amfani. Aƙalla mafi ƙarancin lokaci in ka ci abinci kar ka sake ɗora wani sai an samu awa 2. In aka yi awa 2 bayan cin abinci, to in ka ɗora wani a ciki, uwar hanji ta gama da wancan, ba za ta rikice ta samu matsala ba. To wannan yana cin abin da Annabi alaihi ya nusar da mu. Sannan abu na biyu da Annabi alaihi salam yake nusar da mu shine idan ka ci abinci da ya haura gwargwadon buƙatar jikinka, to shi ma in dai za ka dinga yin wannan da'iman, ya zama na koyaushe al'ada ka ce haka, To za ka gamu da rashin lafiyar da za ta wahal da kai, a sha wahala kafin a ceto ranka. Abinda mutum zai ci, ya ci gwargwado, amma in ya zama na kullum zai dankar abinci, ici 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 ici, kamar irin ɗan yaye ɗin nan, yana ci yana tumbuɗi, yana ci yana tumbuɗi, shi dai ci ne a gabansa. Da an jima sai ce a ci zai yi. Amma mutum a ce da safe in zai ci abinci ya ce to sai an kawo masa wata ƙoda, sai an kawo masa dankalin turawa, sai an kawo masa shayi da madara da kofi, sai an kawo masa wani dankareren burodi. Sai ka ga a lokaci ɗaya sai an haɗa masa abinci wajen kala 10. Kowanne sai ga kamar za a ɗaura gamo a ɗora, amma duk sai tashi da su. To mutum ya zama wannan yake yau da gobe, da yana takamar ko yana da wadata, to yanzu zai kassara lafiyarsa. Zai ci, ya ci abincin da ya wuce buƙatar jikinsa, gwargwado ake so mutum ya ci. Sannan abu na biyu, na uku, idan mutum zai ci abinci ya duba abincin, ya zama tsararren cin abinci yake yi. Abinci akwai mai amfani sosai a jiki, akwai mai ƙarancin amfani. To idan mutum ya tashi cin abinci ya dinga neman abinci mai amfani, ya dinga kaucewa ko gujewa abinci mai ƙarancin amfani. Shi ma wannan yana daga cikin abin da ake buƙata wajen kula da lafiya. Wani abincin sosuwa ne, wani abincin ko mai amfani ne. Idan ka zo ka samu cikin langa ko cikin kwanan ci hal da abinci wanda yake sosuwa, in ka ɗauka ka cinye, amma aka samu abinci mai amfani, in kai cokali 3 sai zama ya fi wancan amfani a gurinka. Saboda haka abin da ake buƙata wajen cin abinci shine ƙoshin jiki, ba ƙoshin ciki ba. Akwai ƙoshin jiki, akwai ƙoshin ciki. Ƙoshin ciki shine mutum zai ce tam iji ya ƙoshi tam, amma ƙoshin jiki shine wanda ko da a cikinka baka ji ka ƙoshi ba, amma in ka ci jikinka zai zuƙi abin da ake buƙata mai yawa, za ka yi lafiya. To wannan shi ake buƙata. Za ku yarda da ni, idan muka tafi ayyuka irin na hajji, za ku ga ƙasashen duniya da suke tafiya a tsare, za ku ga banɗakunansu ba sa cika, domin kowanne akwai abin da zai ci. Wani biskit ne likita ya haɗa shi mai haɗe da abubuwan da jikin mutum yake buƙata, an tattara su. Wani sai ga ƙwayar magani ce guda ɗaya, amma akwai abincin da jikinka yake buƙata gaba ɗaya, sai a haɗa abubuwa iri 30 a ciki. In ka haɗiye ƙwaya ɗaya tak, ba za ka ƙara ba a wuni sai kuma gobe, to za ka yi lafiya. To in suka tafi irin wannan sai ga mutum ya sha ɗan lemo kwalaba gwangwani ɗaya, ya ci biskit ƙwaya ɗaya ko biyu irin na likita mai kyau, sai zaman sa lafiya, gan shi mudugurgur da shi lafiyayye, baya tafiya laƙaƙai laƙaƙai, yana tafiya lahai lahai lahai. Sannan kuma suka je ban ɗakin su ba kowa. To sun ci abinci mai amfani, ba su ci abinci mai ƙarancin amfani ba, ga yawa amma babu amfani. Mu ku mu al'umma in ta je sai ta ce abincin da ta saba ci a gida shi za ta ci, za ta ci tuwo da miyar kuka ko miyar kuɓewa. Tuwon nan bai gama daho, shinkafa ba ta gama dahuwa ba, tsorata ta aka yi, tana garas-garas, haka zai zauna ya ce cika cikinsa, da an jima ciki ya ruɗe sai ban ɗaki. Saboda haka ban ɗakin da mutanenmu suke zuwa, in ka doshe shi dama sai dai ka komo da baya, saboda bai shigo ba. Masu gyaran ma kasawa suke, yadda ka san an kwaɓa ƙasa an yi bulo-bulo, haka za ka gani a cikin banɗakunan mutum tudu tsibi-tsibi, duk bayan gari ne, saboda cin abinci da ake marar amfani. Sannan haka masu cin abinci marar amfani, idan mata suka zo haihuwa, to za ka tarar sai an musu ƙarin jini, ko aka zo operation sai an nemi jinin ƙarawa. Amma waɗanda suke cin abinci a tsare, ko operation za a yi ba a buƙatar ƙarin jini, domin lafiyayyen mutane ne da jini isasshe a jikinsu. To wannan yana da cin abin da Annabi alaihi salam ya nusar da mu wajen cin abinci. To sai ka ga mu dangane da abinci, mu a cikin tsarin al'ummar mu sai mu kwana 30 ma ba mu ci ganye ba, sai dai mu daka kuka mu dafe ta a miya, ko mu daka kuɓewa